Allah, duk abin da za ma zan faɗa, kamar malam su malam sun riga sun ce gaskiya. To amma zan ɗan yi magana ne akan su yara 'yan makaranta haka. Kamar yadda malam ya ƙarfafa cewa mutum a wannan yanayin, ko kuma ce a wannan situation ɗin da muke ciki, ba shi da uzuri fa na jahilci. Misali, kana da jahilci ka ce a ai rashin wani abu ne ya hana ni yin karatu. To lallai baka da wannan uzur. Saboda idan mun yi duba da abin da su malam suka ce, makarantar ba wai an sa mata za ka ba da dubu kaza bane na school fees. A'a, kamar da ya faɗa, an yi shi ne domin taimakon society. Ana so idan ka je ka amfana, ka zo ka amfanar. Idan ka amfana baka amfanar ba, to kamar ka yi tasadda ne ga addininka. To amfanarwan kuma ba kowa yake da zuciyan iya amfanarwan ba. To amma mu alhamdulillah, albarkacin jagora, mun samu wanda suna da zuciyan amfanarwa har suka assasa abin da al'umma za su amfana. Amma bil asafi shadid, kamar section din da aka fara tun farko na karatun matasa na yamma da kuma na sistoci wanda ake yi Litinin da Litinin da Talata, sai muka ga rauni daga mu 'yan garin. Mu 'yan garin muna da rauni wajen misali karatun addini ne, ko bamu damu da karatun bane totally gaba ɗaya. Sai gashi da aka buɗe section ɗin academic, sai 'yan waje wanda ba a cikin gari suke ba sun fi mu hazaƙa, sun fi mu shauƙi da su zo su yi karatun. Alhali fa mu ma muna da yaran, muna da ƙannaye, muna da yayyi wanda ba su gama section ɗin secondary ba. To amma me ya hana su a cikin wannan abin da ake yi? A'a, akwai abin da za a iya cewa shine zai hana su. Maybe la'alla an raina gurin, an raina mu'assis ɗin, ko kuma an raina malaman da suke koyarwa a gurin. To don haka ana tunanin idan na kai yaro na ba zai samu abin da wayancan makarantun da ake biyan kuɗaɗe da yawa suke samu ba. To don haka kawai bari forgetting wannan makarantar. Sannan abu na biyu, ga wanda suke ganin ba suna cikin mu ba, alhali mu mun san muna cikin su ne, su ma suna cikin mu. Ai wannan makarantar misali na wasu mutane ne daban wanda an ƙayyade mutanen da za a ɗauka, sai in kai mai aƙida kaza ne ko kuma mai matafiya kaza ne tukunna za a baka dama ka zo ka yi karatu a wannan waje as in pray. To ba haka bane, lalle an yi mummunan fahimta idan haka ne. Shi karatu ba ruwan shi da cewa wannan ɗan wane ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. A lokacin da muna primary zuwa secondary haka, ba mu da dama ko kuma mu samu irin wannan daman da aka sama wannan lokacin ba. Idan kana so ka ga makaranta wanda aka haɗa islamiyya da academic a guri guda, to sai irin su Al-Imam, su Al-Fajr Sadiq. Irin wannan private ɗin da ake buɗewa na yanzu wanda yaron ka zai yi karatun Qur'ani, zai yi Arabiya, zai yi Turanci, zai yi karatun fiqh, zai yi aqida da sauransu, lalle babu shi sai irin wayannan. Kuma wayannan a wancan lokacin lalle in ba babanka wane bane ko kuma kuna da arziki a gidanku, ba za a iya ɗaukar ɗawainiyanka a kai ka irin wannan makarantar. Haka muka ƙaraci karatunmu a makarantar gwamnati. To amma me yasa wanda suka yi karatu a makarantar gwamnati yanzu misali su suke ba da karatu a makarantun private ɗin? Me yasa? Saboda ba muhalli bane ko kuma raina waje abu. A'a, daga kai ne, kai ɗalibi, abin da ka je yi ɗin nan ka yi shi yadda ya kamata? Idan ka yi shi yadda ya kamata, zai taimake ka a rayuwanka kuma za a ga amfani shi. Idan ko baka yi shi yadda ya kamata ba misali, to ba wai laifin wajen bane, laifin ka ne. Yanzu misali abubuwan da aka yi nan gaba ɗaya kowa ya gani, kowa ya ji, zai ji daɗi a zuciyar shi, ina ma shi ne ko kuma ina ma ɗan shi ne yake haka. Kaga Allah na ji a zuciya na da ma yanzu in koma secondary ni ma in kasance irin masu wannan abubuwan na abu ne na farin ciki. To amma fa lokaci ya riga ya wuce, lokaci ya riga ya wuce. Idan ka bari lokacin ka ya wuce, to shikenan. To don haka duk wanda yake da irin wannan dama, sawa'un mahaifi ne yana da ɗa ko kuma shi ɗan ne kanshi ya ga wannan irin dama ya bar shi, ya ga yana ganin cewa ah, ai akwai abin da nake so in cimma a rayuwa, dan kuɗaɗen nan ina so in saya babban waya, idan na zo na a makaranta kaza kaza da sauransu, abin zai zama na sai a hankali. Don haka bari dan forget din makarantar nan. Ina demo ka ce za ka aje karatu a gefe, to duniyanka da lahiran ba zai samu ba, kuma kuɗin da kake nema ba zai samu ba. Amma idan ka riki karatu, lokaci ne fa, kamar da yake faɗa, lokaci ne, ka riki karatu, to duniyan da lahiran duk zai samu. Saboda ne saboda ka riƙe abin da shi ne muka samu bambanci da mala'iku ma da dabbobi gaba ɗaya, wanda mala'iku suka zama khadiman mutane.
Saboda menene? Saboda Allah ya ba mu ilimi, kamar da su malam suka yi bayani akan Annabi Adamu. Kun ga abin da ya fara kenan. Don haka dan ci gaban ɗan adam da society sai da ilimi. Ilimin nan kuwa, sawa'un na addini ne ko na zamani. Mun yana cewa na addini da na wanda ba na addini ba, duka ilimin addini ne, duka ilimi ilimi ne. Don haka su ga yaran da ake ba su irin wannan karatuttukan da wannan tarbiyya, to a kansu su ma akwai haƙƙin malamai aiko. Ya kamata ya kasance ɗalibi ya zama ɗalibi na haƙiƙa. Malaman da suke juhudi a kansu ya kamata su samu ƙaddarawa, su samu mutuntawa fiye da yadda ya kamata, saboda malamin da zai ɓata lokaci ya zo sa ka ka kai wani stage wanda a gida inda za ka zauna ba za ka kai wannan stage ɗin ba, amma wannan malamin ya yi ƙoƙari ya kai ka wannan matakin, to ba abin da za ka iya biyan sa da shi. A wani karin magana na Laraba suke cewa shi malami kamar kendir ne. Idan an sa kendir aka kunna, to zai dinga bada haske. To yana bada haske nan, shi kuma yana ƙonewa yana tsiyayewa, yana ƙonewa yana tsiyayewa. To malamai a cikin al'umma kamar haka ne. Malami sai ya gasa kansa, ya sha wahala, sai ya baka hasken, kai kuma zaka dinga haskaka da wannan hasken. Yanzu misali mutanen da suka zo nan gaba ɗaya, ai sai an burge su. Misali na ga wani har 1000 ma yake jefawa, saboda ne ya ji daɗi a wannan hasken da aka malami ya ƙona kanshi ya baka, ya ga hasken a tattara da kai, amma bai ga wannan hasken a jikin malamin ba. Saboda me? Malamin shi ya yi tasadda, ya ƙona kansa, ya ce don ya baka wannan hasken, saboda ana so a samu jil ko kuma a samu al'umma na nan gaba masu hasken gaba ɗaya. Saboda ba da wama zai yi ba shi malamin, misali zai zo ne ya yi rayuwar shi daidai shekarun da zai yi tafi. To idan bai wannan abin da ya samu bai transfer din shi zuwa ga wasu ba, zai kasance ya tafi da abin kenan gaba ɗaya, kuma society da ta kasance ba ta da ilimi kenan, kaga an samu matsala. To don haka insha Allah shi wannan section din a buɗe yake ga duk wanda yake so ya kawo ɗansa. Amma dai kamar da su malam suka faɗa, day ne mutum zai iya kawowa a day, amma kuma kafin, kamar da malam ya faɗa, kafin a karɓi yaro sai an tantance gaskiya, don ba kowane irin yaro za a kawo, eh kaza kaza ya karatu, ina result, ba result da sauransu. A'a, sai ka ci interview kuma ga result ɗinka, sai a assessment ɗinka. Don haka ana abin ne bisa tsari. Da ba a yin shi bisa tsari, wayannan abubuwan da aka yi lallai duk ba zai abin nan ba. Daga ƙarshe ina godiya ga su malaman da suka yi juhudi suka abin nan wajen tsara wayannan abubuwa. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.